A Ubangiji mai saman bakwai, Allah mai ƙasan bakwai. Mun roƙi Rabbana kun kuma. Yanzu za ni kiɗin gawa mai gida.
Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Gafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida.
Zamanin da ake cewa tun koma baya lokacin annabin rahama, mata sun yi kishi. Sannan kuma a jahiliyar ma mata sun yi kishi. Amma kishin yana da daidai da irin wanda muke yi an zo wanda yake daidai da iliminmu ne? A lokacin nan sai take cewa, "Ni ka san me nake so in faɗa maka? Wallahi ina ƙaunar ka." Sai ce, "Yawwa, shikenan, tunda kina ƙaunata, ni ma ina ƙaunar ki. Da haka mu bar wannan magana." Sai take cewa, "A'a, ai bakin alƙalami ya bushe mai gida. Yanzu saboda wannan ne ka tada hankalinka, kana tunanin ni raina zai ɓaci? Ka bani sadaki, ni zan kai sadaki. Ni ne abokin ango," in ji matarsa. Ta ce, "Mai gida, na rantse da girman Allah, na daɗe ina faɗa a zuciyata, na daɗe ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da iko ka amince da auren mai suna Hakima." A lokacin nan sai yake cewa, "Lariya, bayan an ce kishi kumallon mata?" Ta ce, "A'a, ni nawa ba irin shi ba ne, ni ina dai son Hakima, ‘ya'yanka suna son Hakima, ya za ka yi kenan? Kana so ka ce Hassana da Usaina ba za su samu farin cikinka ba?" Ya shiru, bai sake magana ba. Ta ce, "Gobe da safe a je a kai wannan maganar, a biya sadakinta, mu ɗora inda muka tsaya tare da ita. Yanzu a cikin wannan littafi ma rama mai suna Da Abina shine Badi'u Samawati wal Arli. Allah, mutumin ka wanda aka ce masa wa Mudi, Mudi yana gida kwance. Washe garin ne Mudi ya ce a tara shi zamme. A lokacin da Mudi ya tashi zamne, sai kira ɗansa mai suna Usman, sai yake cewa, "Ɗauko waya, ɗauko waya ta." Ya ɗauki waya sai ya ce, "Don Allah ka yi mini kiran mai suna Usaini." Yadda nan, yadda nan, ya ce, "Baba, babu lambar Usaini a ciki a nan, babu wani mai suna Usaini." Ya ce, "Eh?" Ya ce, "To abin da nake so da kai, maza maza ma ka kama hanya, ka tafi a gidansa, ka ce ina neman sa." Ya ce, "Baba, me kake faɗa ne? Usaini wanda matsala ta faru tsakaninka da shi?" Sai ce, "Eh." Ya ce, "Haba baba, ya zan tafi gidan Husaini in ce kana neman sa? Tabbas hakinka ne ka aike ni in tafi." Sai ce, "To kai ɗan aiki ne, ai baka laifi, ka je kawai." A lokacin nan Husaini ya yi ƙoƙarin tafiya, sai da ya zo a gidan Husaini, ko da ya zo babu Husaini nan, matarsa ce annan da ‘'ya'yanta. Suka gaisa, ta ce, "Husaini, kai ne tafi a gidanmu?" Ya ce, "Na ce Husaini." "Usman, kai ne tafi a gidanmu?" Ya ce, "Eh, ni ne, na zo a wurin Husaini ne, shi Usman," in ji Usman. Ta ce, "Mai gida ya fita ai. Lafiya dai Usman?" Sai ce, "Lafiya kalau, baba ne yake neman sa." "Lafiya, me ya faru? Me yasa babanka yake neman sa? Har yanzu abin bai kare ba, ana baya gare shi kenan?" Sai ce, "Wayyo, ni dan aike ne, ban san abin da yake faruwa ba." Ta ce, "Kaga, haba Usman, ya zaka ce baka san abin da yake faruwa tsakanin mahaifinka da mijina ba?" Ya ce, "Wannan labarin na san shi, amma kiran da yake masa ne ban sani ba." Ya ce, "To, in ya zo zan faɗa masa." Bayan ya tafi ta shiga kwankwanto. Kai, ni ban yadda mijina ya tafi wani wuri ba, kar a je kuma a yi masa wata illa bayan illa farko da aka yi masa wadda ta cutar da shi. Janibin littafin masu mu.
Mutumin ka wanda aka ce masa Alhaji Kalto. Yanzu Alhaji Kalto babu tsimi babu dubara. An ce daɗa wurin wuya ba kowa, wurin tuwo mutane ga yawa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Yanzu matarsa ce ta zo a gurinsa, wadda ake ce masa Hajiya, babban matarsa wadda ya walakanta. Ta zo a gurinsa ta ce masa, "Alhaji, kana da buƙatar wani abu ne?" Ya kalli matarsa, idanu ya masa shar da hawaye. A lokacin nan ta zo ta dafa shayi, ta zo ta shirya masa abin da zai ɗan sha ko ya ci ko ya ji daɗi. Ta zo ta zauna, ta tayar da shi zamme. Yana iya tashi, yana iya tafiya, yana gani, yana ji, amma me ya rage masa yanzu? Al'aurarsa ta lalace, ma'ana ta zuke. Kamar irin abin nan da ake cema shahi malera, wanda ake yi wasu lokaci da yake ɗaukar hankalin mutane a cikin al'umma. Yanzu fa, lokacin nan shikenan da ta bashi shayi ya sha, ta basa abinci, ta ce, "Mai gida, ka kwantar da hankalinka. In dai game da ni ce, ba wani abu sai alkhairi." A lokacin nan ce Hajiya ta ce, "Na'am. Zaluncin da ni miki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya tsaya mini a rai a yanzu." Ta ce, "A'a, ba wani zalunci, yin aure ai ba zalunci ba ne. Sai dai ka ce walakancin da ka yi mini." Zai ce, "Eh, ai da walakanci da zalunci duk kusan guda ne. Me yake kawo walakanci? Zalunci. Me yake kawo zalunci? Walakanci." A lokacin nan sai take cewa, "Ni kaga da yanzu girma ya kama ni, ko baka kwana da ni ba, ba wata damuwa. Ni da yanzu ba kai nike, matarka nike ji." Sai ce, "Bari min zancenta." Ta ce, "Asha, me ya faru?" A lokacin nan ya sadda kansa bai yi magana ba. Yanzu a lokacin ya ce, "Ɗauko mini wayata." Ta miƙa masa waya, Alhaji gashi zamne. Hajiya ta tashi tabbasa nan yana yin waya, ya kira nan, ya danna nan, haka dai wani wuri ya samu, wani wuri kuma ya rasa. A can zuwa wani lokaci ne sai kira mai suna Mudi, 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 Mudi ya amsa, ya ce, "Ni ne Alhaji Kaltu, na ga kayi shiru ka manta, bai baka da niyyar biya na kenan?" Sai yake cewa Alhaji Kaltu ya ce, "Na'am. Abin nan da ya koro kusu ya shiga wuta, to ka tabbatar da ya fi wuta zafi." Ya ce, "Wace irin magana ne wannan? Ya kake mini irin wannan maganar ne da kayana?" Sai yake cewa, "Ai abin da yake kore da kai, ni ya tardo ni ina gudu." Sai ce, "Me yake kore da ni ne?" Sai ce, "Na san dai kana cikin damuwa." Sai ce, "To damuwa ta ta fi taka. Ka san da yanzu cikin watanni 4 zuwa 5 nake ba ni iya yin komai?" Sai ce, "Kamar yaya watanni 4 zuwa 5? Ni kuma na tafi neman lafiya ta na dawo ka ce mini wani watanni 4 baka da lafiya? Kaga, ni ba ruwana da rashin lafiyanka. Ka yi ƙoƙari ka kawo mini kuɗi na." Ya ce, "To Alhaji Kalto, wanda bai iya tafiya, bai iya tashi, bai iya yin komai, ta ya zan yi in zo in kawo maka kuɗi?" Sannan a ƙarshen magana, bai wuce mako guda ba da wurin kasuwanci na ya ƙone gaba ɗaya ƙurmus. Sai ce wannan labarin ka ne da abina, in ji mai suna Alhaji Kalto, haka ya faɗa. Ya ce, "Kai, Alhaji Kalto, me kace?" Ya ce, "Da abina." A lokacin nan ya ce masa, "To, shikenan, sai dai in ni za ka kwasa tamkar tsumma." Ya ce, "Ba ruwana ni, kawai zan kai ka ƙara ne, tunda yanzu na ga abin naka ba rawa ba tuma ne." Yanzu shi Alhaji Kalto kuɗi sun yi masa ƙaramci, yana da buƙatar kuɗi. Shi kuma mai suna Mudi baya da kuɗi yanzu, talauci ya faɗo masa. Duk abin da ka shuka, shi dai ne za ka girba. Mun ce duniya gona ce, nan kake shuka, gobe lahira ka girbi abinka. Duk wanda ya shuka ta ƙwarai, tabbas zai samu abinci. Duk wanda ya yi lale shuka, tabbas zai rasa abinci. Littafin nan sunansa Da Abina. Yanzu haka ya faru, kwanaki 3 sai aka ƙare maganar labarin auren Hakima da mai suna Usaini. Matarsa tana kan gaba, wadda aka ce mata Ladi.